A ɓangaren rahotanninmu za a ji cewa alhazan Najeriya 13 ne suka rasa ransu a yayin aikin hajjin bana. A can jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyoyin al'umma da na kare hakkin bil'adama da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu suka dukufa wajen lalubo hanyoyin kaiwa ga ƙarshen tashe-tashen hankula a yankin arewacin ƙasar. Kamar kowane daren Litinin, yau ma Sani Malumfashi na tafi da rahoto na musamman. Muna kuma tafi da labarin wasanni tare da Murtala Sanyin Na. To amma duk kafin nan sai a getta zama a saurari cikakkun labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ukraine ta ce dakarunta sun sake ƙwace yanki mai faɗin murabba'i kilomita 37 a gabashi da kudancin Ukraine a cikin makon da ya gabata. Mataimakiyar ministan tsaron ƙasar Hanna Maliar ta bayyana a kafar sadarwa ta Telegram cewa sojojin Ukraine na ci gaba da karɓe yankin Bakhmut da ke gabas, yayin da Rasha ke kai hari a yankunan Lyman, Avdiivka da Marinka. Maliya ta ce ana yin ƙazamin fada a waɗannan yankunan. Mafi yawan nasarorin da Ukraine ta samu sun kasance a kudancin ƙasar, inji Maliya, inda aka sake samun murabba'i kilomita 28 a cikin makon da ya gabata. Ta ƙara da cewa sojojin Ukraine na kai farmaki a yankunan Melitopol da Berdyansk. A farkon watan Yuni ne Ukraine ta kaddamar da farmakin neman karɓe yankin da Rasha ta mamaye tun lokacin da ta fara mamaye Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022. An kaure da harbe-harbe a wani wurin shaƙatawa a jiya Lahadi a birnin Baltimore da ke arewa maso gabashin Amurka, inda mutane biyu suka rasa rayukansu sannan aka raunata wasu 28. Lamarin da ya kawo wani yanayi na baƙin ciki a ƙarshen makon da ake shirye-shiryen gudanar da bikin 'yancin kai a ƙasar. Muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda Richard Worley ya ce harbe-harben ya faru ne da tsakar dare lokacin da mutane akalla biyu suka buɗe wuta a kudancin birnin. An samu gawar wata mata mai shekaru 18 a wurin da kuma wani matashi ɗan shekara 20 wanda aka bayyana mutuwarsa a asibiti jim kaɗan bayan an kai shi. Magajin birnin na Baltimore, Brandon Scott, ya ce, "Ina son waɗanda ke da alhakin kai wannan hari su saurare ni kuma su saurare ni sosai. Ba za mu saurara ba har sai mun kamo ku, kuma za mu kamo kuɗin. Kafin nan ina fatan za ku yi tunanin dukkanin rayukan da kuka kashe da kuma iyalansu da 'yan uwansu." A yau Litinin jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce sojojin Isra'ila sun kashe akalla mutane takwas a wani hari da suka kai a yankin yammacin gabar kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai wani samame ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jenin, inda suka kai harin kan abin da suka kira cibiyar ba da umarni ta mayaƙan sa kai. Isra'ila ta kai harin ne da jirage marasa matuƙa. Laftanar Kanar Richard Hatch mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya ce dakarun Isra'ila suna ƙwace makamai da alburusai. Ya ce, "Ba muna shirin mamaye yankin ba ne, muna kai harin ne akan waɗanda muka auna." Baya ga waɗanda aka kashe, ma'aikatan lafiya ta Falasɗini ta ce akalla mutane 27 ne suka jikkata. Isra'ila tana kai hare-haren ne akai-akai a yankin, ciki har da wanda ya kashe Falasɗinawa bakwai a watan da ya gabata. A makon da ya gabata ne kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a tsagaita wannan lamari tare da yin kira da Isra'ilawa da Falasɗinawa da su kauce wa kai hare-haren da ke ƙara rurruta wutar rikicin. Jami'ai a Pakistan sun faɗa cewa 'yan tada ƙayar baya sun kai harin kwanton ɓauna a kan ayarin motocin soji a yankin kudu maso yammacin ƙasar, inda suka kashe jami'an tsaro biyu, ciki har da wani manjo na soji. Mummunan harin da aka kai a cikin dare ya faru ne a Balo da ke lardin Balochistan mai fama da rikici. Bangaren yada labarai na rundunar soji ya ce sojojin suna cikin aikin bincike a yankin domin ƙoƙarin toshe hanyoyin tserewa lokacin da wasu gungun 'yan ta'adda suka yi musu kwanton ɓauna. Ya ƙara da cewa musayar wuta ta yi sanadiyar mutuwar jami'an soji biyu tare da raunata wani guda. Babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan ƙazamin harin kwanton ɓaunan da aka kai a jiya Lahadi a Balochistan, yayin da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ƙabilar Baloch da haramtacciyar ƙungiyar Tehreek-e-Taliban ko TTP ke kai wa jami'an tsaro hari.
Harin na ranar Lahadi ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan da wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai a wani yanki na lardin suka kai farmaki kan wani ofishin jami'an tsaro da makaman roka da bindigogi, inda suka kashe 'yan sanda uku da soja guda.
Zara Fage aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotanninmu, inda hukumar alhazan Najeriya ta bayyana mutuwar alhazai 13 cikin alhazanta a aikin hajjin bana da aka kammala ba da jimawan nan ba. Ga wakilin sashen Hausa Nasiru Mustapha Batsari da cikakken rahoton.
Hukumar jin daɗin alhazan Najeriya ta tabbatar da mutuwar alhazan Najeriya 13 a lokacin gudanar da aikin hajjin wannan shekara ta 2023. A wani taro na masu ruwa da tsaki akan aikin hajjin na bana da aka gudanar a birnin Makka domin duba yadda aikin hajjin ya gudana a wannan shekara. Shugaban tawagar likitocin Najeriya da ke rakiyar alhazan, Dr. Usman Galadima, ya ce alhazai bakwai sun mutu ne tun kafin tafiya tsayuwar Arfa, sannan alhazai guda shidda suka rasu bayan kammala zaman Mina. Matsalar zafin rana da yawan shekaru da kuma cutar zazzaɓin cizon sauro da wasu alhazan Najeriya suka shigo da ita su ne manyan dalilan mutuwar alhazan Najeriya. Dr. Ibrahim Tatangi Kolo na ɗaya daga cikin tawagar likitocin Najeriya da ke duba alhazan a nan ƙasar Saudi Arabia.
Zafi ya yi yawa, abin da Turawa suke ce kira heat exhaustion. Zafi ya yi yawa haka, mutum ya yi zafi, ya yi zufa har ya gaji ya faɗi. Mutane da yawa sun faɗi, har kai ma kayan witnessing wanda mutum ya faɗi ka taimake mu. Wallahi suna da yawa, ma akwai wanda suke da asma da wasu cututtuka da muke kula da su daga gida har zuwa yanzu, muna bi su ɗaya ɗaya mu bi su. To wannan babban magana ne, don wannan in yayi wasa da su ba wa yayi ba nan.
Ƙungiyar ba da agaji ta Izala daga Najeriya na cikin masu aikin taimakawa alhazan a wannan aikin haji na bana. Injiniya Mustapha Imamu Sitti babban daraktan agajin ne a Najeriya, ga abin da yake cewa game da wannan matsala ta zafin ranar.
Amma faɗakarwar da muka yi ta yi hema-hema aka haɗu aka yi ta yi wa alhazai shine wajibi ne alhazanmu na Najeriya su guji fita cikin zafin rana. In kuma laruran mata kama fita cikin zafin rana, to a yawaita shan ruwa. Mun ziyarci wasu asibitoci da suke hema a Mina, za ka ga wurin asibitin ya yi zama cunkoso. Mafi yawancin aune-aunen da likitoci suka yi, za su ga tension ne na zafin rana, kuma mutane ba su son shan ruwa. Saboda haka muka ga wajibcin ci gaba da faɗakar da alhazai akan cewa su ci gaba da ƙoƙarin shan ruwa, kuma ruwan kar ya zama mai sanyi ƙarara, domin idan zafi ya haɗu da sanyi to shine zaka ga ana yawaita yin mura.
A halin da ake ciki dai, hukumar jin daɗin alhazan Najeriya ta ce a ranar Talata nan 4 ga wannan wata na Yuli za a fara jigilar mai da alhazan zuwa gida Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Makka, Saudi Arabia.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoto. Yanzu kuma sai rahoton mana gaba, inda ƙungiyoyi masu zaman kansu da na kare hakkin bil'adama da jagororin al'umma a jamhuriyar Nijar suka gama kai domin kaiwa ga ƙarshen tashe-tashen hankula a yankin arewacin ƙasar, kamar da yadda za ku je a cikin wannan rahoto na Hamid Mahmud.
Manufar ƙungiyoyin ita ce shirya irin waɗannan tarurrukan a wani yunkuri na diba irin rawar da za su takawa domin zakulo hanyoyin warware matsalolin tsaron da suka addabi al'umma a arewacin ƙasar. Abubakar Dawa ɗan ƙungiyar farar fulla ne a Agades.
Ta'addanci ba abu ne ba wanda ke kawo bunƙasa ko kuma wanda ke kawo rayuwa na gari da ma hal al'umma. Mu a matsayin mu na 'yan farar fulla mun nuna kan cewa ke bakin cikin mu rashin kwanci hankali ga mutane, ga al'umma, saboda zirga-zirga Da ake yi idan akwai rashin kwanciyar hankali to ba a iya yin ta. Mu abin da muke fata ga gwamnati yake gwamnati ya tsaye ya kare duka jama'a. Ya kamata a kula da su, kenan ya kamata a nemo hanyoyin da za a kare su.
Ƙungiyoyin da sun buƙaci ga gwamnatin Nijar ya ƙara azama wajen daƙile sabuwar matsalar tsaron da ke fuskantar yankin tare da kawo ƙarshen zaman kashe wando a tsakanin al'umma. Sidi Mamadu wani 'yan fafutuka ne a Agades.
Abu ne wanda dole sai an kama hannu cikin hannu za a samu a cimma wannan matsala. Duk wannan abin da in ka je ka diba yana da tushe, akwai abin da yake sashi. Paske duka yawanci in ka ga insecurity kinan da yake kawo shi ya dangana ne da rashin aiki, shi yake kai su ga wannan sace-sace da sauransu. In dai an haɗa an synergy, aka haɗa ƙarhi da ƙarhi, za a samu a ciwo kan wannan abun tun da talakawa na wahala.
Ƙungiyoyi daban-daban ne dai suka halarta inda suka bayyana ma jama'a cewa sha'anin tsaro magana ce da ta shafi dukkanin 'yan ƙasa. Sani Dogo wakilin al'umma ne a Agades.
Akwai matsaloli da dama wanda suke faruwa. Akwai tare-tare, a ƙwace mutum moto, a jere gidan shi. To kenan wannan matsaloli ne wanda suke gaskiya suna addaban mutane kuma sun sha mutane kai. A yi ƙoƙari a ɗauki matakan tsaro na fatiri mai mahimmanci wanda za a kare al'umma daga wannan matsaloli da suke faruwa. Al'amura ne wanda suke mu can da ba mu san su ba. Talaka muna so su ba da cikakken haɗin kai, saboda ku da kan kuma jami'an tsaro ne a cikin ungo, saboda ko ba ku yi mutum na hukunci ba, akwai yadda za ku yi ku lura da abin da yake ciki don ku kai labari hukumar da ya dace ta zo ta yi maganin shi.
Ƙungiyoyin sun rubuta matsalolin da arewacin Nijar ke fuskanta inda za su miƙa wa hukumomi domin ɗaukar matakai don kawo ƙarshen matsalolin. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Kuma da yanzu kuma ga rahoton na musamman.
A Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari ya fito ya bayyana dalilan da suka sanya ya tashi daga Daura ya zuwa birnin London da zama na ɗan wani lokaci. Shi dai tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha nanata cewa da zarar ya kammala wa'adin mulkinsa zai koma gida ne Daura ya ci gaba da zama da kiwon dabbobinsa. Amma kuma kwaram sai aka ji ya tashi ya zuwa birnin Nijar, wanda daga bisani kuma ya zarce ya zuwa birnin London. A don jin ƙarin bayani ya sanya na tuntuɓi tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara game da harkokin yaɗa labarai, Alhaji Garba Shehu. Ranka mun ji shugaba ina can birnin London ya bar Daura, kuma kamar ya yi bayanin cewa akwai wasu 'yan dalilai da suka sa ya tafi, shine muke son ƙarin haske.
To, shi tun da ya ajiye wannan babban nauyi da ke wuyansa, bai ɓoye bukatarsa ya samu ya ɗan huta ba. Kuma cikin kusan wata 6 kafin ya baro, duk dama da ta samu yakan yi bayani ya ce shi Daura zai tafi, kuma Daura ta yi nisa, Daura gidansa sai Nijar sai iyaka. Saboda haka ya yi wa Abuja nisa, bai son mutanen Abuja a ta damunsa da harkar gwamnati da sauransu, in yayi nasa ya gama. To gashi Allah ya sa an sauke nauyi an gama, amma kuma buƙatar a samu wannan ɗan hutun bai samu ba, dan jama'a tururuwa suke safe da rana da daddare. Sai ya zama da cewa ana neman a maida gidan Dauran ma kamar Abuja. Shi yasa ya ɗan matsa kaɗan ya ɗan samu ya hutu kuma ya duba lafiyarsa kafin ya sake dawowa. Wannan haka yi.
To amma Malam Garba, za ka ga cewa wanda ya yi janar na soja kuma tsohon shugaban kasa na mulkin soja, wannan yana da jami'an tsaron da za su kakkange wuri ya je can wurin shi. Shi ne abin da ya sanya ya zama babban labari ana magana mai gida ya koma London.
Ai ba magana ce ta tsaro ba, ba wai barazana ce akan tsaronsa ba. Amma ai in kana kusa akwai wanda yake ko kai kanka yanzu da kake, akwai lokacin da watakila in ka fara gyangyaɗi ma za ka yi bacci a gidanka. Aka ce wane yana sallama, za ka bar abin da kake ka zo ka gaishe. Ai kaga matsi ba shi da daɗi.
To ranka ɗaya, baya ga wannan akwai batun ziyarar da shi shugaba Tinubu ya kai wa shi tsohon shugaba Buhari a birnin London, inda ya da zango akan hanyar shi da dawo gida Najeriya. An ce sun gana, shi ne ake cewa ko tsohon shugaba ya maganan cewa a tsahirtawa ministocinsu da kuma sauran manyan jami'ai kamar su Tsohon gwamnan babban banki wajen tuhumarsu da ake?
To, mun karanta wannan abu, amma wanda ya ce zai faɗi abin da shugaba Buhari da shugaba Tinubu suka tattauna a wannan zama da suka yi su biyu a ɗaki, a'a, sai dai ya yi yanki faɗi, tunda su dai ba su kalamai akan abin da suka tattauna ba. Wannan magana cewa wai ana neman afuwa ko wani abu ga tsofaffin jami'ai, babu gaskiya a cikin wannan magana. Ƙarya ce aka ƙirƙira, kuma kowa ya san Buhari, kowa ya san shi, ba mutum ne da zai zo ya ce an saba ƙa'ida ya zo ya ce zai kare mutum ba.
Malam Garba Shehu, kakakin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. A wani labari kuma da ya gama gari shine batun adadin yawan motocin da ke cikin kwamban motocin da suka tari shugaba Ahmed Bola Tinubu daga filin jirgin sama na Eko zuwa gidansa. To koyaya masu sharhi game da harkokin yau da kullum suke kallon ko yawan motocin da suke cikin ayarin shugaban ƙasa da suka taro shi? Haka ya sanya na tuntuɓi Dr. Awal Abdullahi mai yin sharhi game da harkokin yau da kullum. Yallaɓai, ya kake ganin wa'annan yawan motocin da suka je tarbo shi lokacin da ya
Gaskiya fi sabilillahi, wato a tarihin shugabanni da aka yi na ƙasa a Najeriya tun daga farko, daga zamanin Sardauna har zuwa lokacin da shugaban ƙasa na ƙarshe wanda ya sauka da kan mukamin shi, wato shugaba Muhammadu Buhari kenan, ba a taɓa lokacin da aka sami inda shugaban ƙasa a Najeriya za a samu sama da mota 200 a ce ta je ta tarbo shi, ko kuma tana cikin motocin da yake tafiya da su, ko yawan ma'aikatan da yake tafiya da su, a ce an samu mota har guda 200. Ko a Amerika, wanda ita ce aka sani da cewa shugaban ƙasar Amerika an san yana da wani irin tsarin motoci na tsaro da suke biye da shi. Amma duk da haka zaka samu ne a irin wannan motocin zaka samu kaman guda shida zuwa takwas, wayanda wayannan motocin su ne aka tsara wa harkokin tsaro da sauransu, su ne motocin da suke biye da shugaban kasa. Kowace mota tana da irin abin da yasa take nan da irin aikin da take iya yi. Amma a wannan idan ka duba, to motoci ne na alfarma, ba kuma wai motoci ne wannan musamman an yi su ne domin ba da kariya ga shugaban kasa, a sai dai kawai saboda yan banni na iya ga yan namu ya samu, duk wa'annan irin irin su ne suke ka ba su irin wannan motoci suke biye. In ka suna tsarin shine har zuwa yau ɗin nan, shugaban ƙasar nan namu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, duka duka mukaman da ya nada ba su wuce guda 20 ba. Da za ka kaddara ma a ce kowane mutum ɗaya da ya ba mukami yana ɗauke da mota guda ɗaya, to da za ka samu a misali a ce motoci 20 ne suke biye da shi, sai ko motocin jami'an tsaro wanda ya kamata a ce sun bi. To amma idan ka duba abin da ya faru, sama da mota 200 ne suka yi kwamba suke tafe tare da shi daga filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos zuwa gidan shi.
Ta yiwu ko dan ya zo gida ne irin abin nan ba sabon ba namu ya samu?
A'a, ai idan ka duba motocin, motoci ne wanda suka kama da juna irin su ɗaya, jeeps ne, baƙaƙen jeeps wanda suke tafiya tare, kuma wanda bisa ga tsarin irin wannan motocin suna cikin convoy, wato cikin tsarin motocin da suke bin shugaban ƙasa ne. To kaga ba maganan namu ya samu ko yan ban na iya ba ne, motocin ba wai nasu ba ne, motoci ne wanda gwamnati ce take ɗaukan nauyin su, a jihun gwamnati ake amfani da su, zuba musu mai da gyaran su da sayan su da sauransu, wanda hakan bisa ga halin da Najeriya take ciki a yanzu kamar almubazzaranci ne ake yi da dukiyar jama'a. Gaskiya fi sabilillahi akwai gyara a cikin shi.
Dr. Awal Abdullahi mai yin sharhi game da harkokin yau da kullum. Shi kau Malam Aminu sharhi game da harkokin tattalin arziki, ga yadda yake kallon wannan yawan motocin.
Gaskiya wannan ba ƙaramin barna ba ne. Sabon shugaban ƙasa satin nan da ya wuce ya tafi Lagos domin hutun sallah. To in ka dubi convoy ɗin da yake tafiya da shi, wato motocin da suke raka shi a cikin tawagar tafiyarsa, motoci sun haura motoci 200. To kaga irin wannan, shugaban ƙasa yana tafiya da motoci kusan 200. Mataimakin shugaban ƙasa a motocin convoy ɗinsa kai kamar motoci 50 zuwa 100. Shugaban majalisar dattawa shi ma haka, in ka dubi convoy ɗin shi ran nan da ya fito zai tafi wurin yin ibadarsa. In ka ga tsawon motocin da suke raka shi, sannan ka duba shi kanshi shugaban majalisar ta tarayya, wato House of Reps kenan. To a convoy ɗin wayannan mutanen kawai su huɗu, motocin da suke tafiya da su ba su gasa mota 400. Ko kuɗin man su kawai Ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba akan wannan. Ni a nan ina ba da shawaran shi shugaban ƙasa lalle su duba kuɗaɗe da ake kashewa a gudanar da harkan gwamnati. In ba haka ba kuwa, gaskiya ƙasa ana cikin damuwa, sannan su suna tashar holiya.
Malam Aminu Ibrahim kenan mai sharhi game da harkokin da suka jibanci tattalin arziki. Tabbas akwai bukatan a sake nazarin kuɗaɗen da ake kashewa wajen gudanar da harkokin gwamnati a wannan yanayi da ake ciki na raunin tattalin arziki. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To madalla, a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da wannan rahoto na musamman. Yanzu kuma ga Murtala Hassan inda da labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
A gobe Talata ne za a soma fafata wasannin kusa da na ƙarshe na gasar ƙwallon kafar cin kofin nahiyar Afirka ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 23 ta bana a ƙasar Morocco. Ƙasar ta Morocco da ke karɓar bakoncin gasar ta sami tsallakewa ne bayan da ta zo ta ɗaya a rukunin A da maki 9 sakamakon nasara da ta yi a dukkan wasannin ta uku na matakin na rukuni, inda za ta fafata da Mali wacce ta zo ta biyu a rukunin B. Mali ɗin ta karkare ne da maki 6 bayan nasara a wasa biyu da kuma shan kashi a wasa ɗaya. Ƙasar Masar ce ke sama a rukunin na biyu da maki 7 sakamakon nasara da ta yi a wasanni biyu da kuma kunnen doki ɗaya. Ita kuma za ta kece reni ne da ƙasar Gini da ta zo ta biyu a rukunin A da maki 4. Ƙasar ta Gini dai ta sami tsallake rijiya da baya ne domin kuwa makinta iri ɗaya da Ghana, to amma ta zarta ta a yawan zura ƙwallaye. Tsohon shahararren ɗan wasan ƙasar Ingila da ƙungiyar Liverpool Steven Gerrard ya zama sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Al-Ettifaq ta ƙasar Saudi Arabia. A cikin watan Yunin da ya gabata, Gerrard ya bayyana cewa an gayyace shi a ƙasar ta Saudiya domin duba yiwuwar komawa aiki a can, to amma kuma ya gaya musu cewa bai da buƙata. To sai dai ya kasance a zaune ba aikin yi tun sa'ad da aka sallame shi daga aikin horar da 'yan wasan Aston Villa ta Ingila a watan Oktoban shekarar bara. Gerrard mai shekaru 43 a duniya ya sauya shawarar komawa Saudiyar ne biyo bayan gagarumin sauyi da ake samu ta haujin ƙwallon ƙafa a ƙasar, tare da hannun jarin da ake ta sakawa a gasar ta lig ta ƙasar, lamarin da ya yi sanadiyar tururuwar zaratan 'yan wasa daga nahiyar Turai. Yau ne aka soma fafata babbar gasar tennis ta Wimbledon ta wannan shekara a birnin London. Karo na 136 da za a fafata gasar, wace bisa al'ada ake yi a fili mai ciyawa. Mai riƙe da kambin gasar Novak Djokovic ya fara zagayen farko na gasar a yau tare da samun galaba, inda yake fatan ƙara tsawaita tarihin lashe babbar gasar tennis ta 24. Yayin da kuma yake fatan daidaicewa da Roger Federer a yawan lashe gasar ta Wimbledon. Hukumar shirya gasar dai ta shirya wani gagarumin bikin karrama Federer wanda ya yi murabus daga taka leda, kasancewar shine ya fi kowa samun nasara a gasar a tarihi. Yayin da kuma a ɓangaren mata aka gayyaci Serena Williams, to amma kuma ba za ta sami halarta ba saboda juna biyu da take fama da shi. Murtala Faruk Sanyin na a Washington DC.